Kaɗan daga abubuwan da suka tayarwa da 'yan majalisun arewacin Najeriya hankali, wato shine yadda ake ƙoƙarin wato haɗa wata fitina tsakanin Nijar da Najeriya. 'Yan majalisar dai na Arewa sun tabbatar da cewa wannan wani surkulle ne da kuma Turawa ke ƙoƙarin haɗa, inda kuma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a cikin wannan sati kuma a jiya ya umarci da a bashi dama. Ma'ana dai yana buƙatar sojojin da za su dafawa wato ƙungiyar nan ta ECOWAS domin dai tunkarar ƙasar Nijar gadan-gadan. Yanzu haka dai za a iya cewa 'yan majalisun Arewa bayan tattaunawa da kuma doguwar muhawara sun tabbatar da cewa ba za su amince ba kuma ba za su saka hannu ba domin dai a ba da sojojin da za su ankari wato ƙasar ta Nijar. An shiga dai wani yanayi wanda ake gani wato yanzu haka Najeriya na cikin wani yanayi da ita da ƙasar ta Nijar wato 'yar uwarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara zai ta muku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu. Bidiyon namu na yau dai zai yi sharhi ne ko kuma a ce nazari kan abubuwan da ke faruwa yanzu haka kai tsaye a Najeriya da Nijar. Tun bayan dai wato kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, wanda kuma ECOWAS ta ba Nijar wato wa'adin mako ɗaya akan ta dawo da al'amura komai ya daidaita kuma ta ajiye wato wannan aƙida ta wato yunƙurin kifar da gwamnati ko kuma ci gaba da tsare Muhammad Bazoum ɗin. Duk da a ƙasar ta Nijar dai mutane da dama ne ke ci gaba wato da nuna ma sojojin goyon baya, amma a gefe ɗaya fa wato wasu na ganin cewa tamkar wato mulkin na soji ka iya ruguza ƙasashen guda biyu. Yayin da aka ce an yi juyin mulki ana daɗewa wato a cikin yanayi baya ga fama da katsewar wasu abubuwa da dama, ana shiga matsi na tattalin arziki. Wannan dai hakan shi ke faruwa yanzu haka a tsakanin Najeriya da Nijar ɗin. Tun bayan rufe wato bodar da ke shiga cikin Nijar wanda suka shafi wato Illela, Katsina, Sokoto da dai sauran wasu bodojin Najeriya musamman ma na kan tudu, za a iya cewa aka fara shiga wani yanayi. Yanzu haka dai babu shiga babu fita, kuma a to 'yan Najeriya yana ɗaya daga cikin babban abin da ma'ana ya tayar masu da hankali, duba da yadda Najeriya da Nijar an zama ɗaya, da zarar aka ce ba a wata hulɗa ana shiga yanayi na wato tashin tashina wanda za a iya cewa baya yi wa kowa daga ciki daɗi. 'Yan majalisar dai a zaman da suka yi akwai irin su wato Sanata Barau wanda shine kakakin majalisar, wato akwai irin su Sanata wato Suleiman Kawu Sumaila daga jihar Kano, wanda suna ɗaya daga cikin mutanen da suka bijirewa wannan wato ƙudiri da shugaba wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kawo. Tashin hankalin da yake cikin wannan al'amari da kuma 'yan majalisar suka ankare da shi tun da wuri, matuƙar aka ba da dama ana zargin akwai sojojin da a ciki wanda wato suke buƙatar irin wannan dama domin dai afkawa 'yan uwanmu. Wannan ya sa malamai da dama suka fara kiraye-kiraye wato akan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu cewa ai hattara kada a sake a yadda da ƙudurin wato tura sojoji ƙasar Nijar domin dai afkawa ƙasar. Ana ganin dai bin hanyar lalama ko kuma a ce bin hanyar sulhu shine mafi alkhairi. Duk da yake an tura tawaga ta farko domin sulhu da waɗancan jagororin sojoji suka kifar da gwamnatin, amma har yanzu babu wani result sakamako da ya fito. Ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku.